Yanzu akwai labarin wani soja, wani Abbas, yana nan yana yawo a midiya. Kai sai ka ɗauka cewa ai ko Fir'auna ba zai wannan rashin imanin ba. Fir'auna kawai daga mutum an mai transfer zuwa gurinku, ka neme shi ba gan shi ba, ina ka je? Sallah na je. Wannan ya zama case? In ma kai ba musulmi ba ne, constitution na dokar ƙasa bai nuna kowa ya respecting addinin kowa ba? Ka karanta section 38 na 1999 constitution na freedom of religion. Kowa na da incin ya addinin da ya ga dama. Kuma ya yi providing a section 45, in za ka taɓa right in wani, kai ma za a breach right ɗinka. Amma ka ce a kawo ma shi aka karye, wani ya biyo ta baya ya buga mai wani abu, kamar yadda ita matar ta ba da labari. Sannan kuma a haka ku je ku tsare shi tsawon shekara 6 har ya haukace mutumin nan. Danginsa su ƙi zuwa saboda kawai su ba musulmi ba ne, shi kaɗai mai musulmi a cikin dangin. To mu ina nan musulmi suke? Ina musulmi a cikin navy, a cikin soja, a cikin ina ne? Dai suna ina? Za su bari a yi musulmi ɗan uwansu irin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad al wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mumini wajen tausayin juna da ƙaunar juna da sauƙaƙawa juna kamar jiki ɗaya ne. In gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jiki zai ƙi yin bacci kuma zai yi zogi. Da za a ce kaskare zai kama wannan ɗan ƙaramin, sai wata ran na ga dare yadda na ga rana, sai na yi zazzaɓi saboda wannan ya sauran jikin duk ya motsa. Mu musulminmu da suke a gurin me suka yi? Sai dai a ba mu labari. Kuma in ma da ba a sani ba, yanzu an sani. Wajibi ne shugabannin su ɗau mataki, wajibi ne a ɗauki mataki akan shi wannan wanda ya masa wannan al'amarin. To ai ko bandit ne mutumin nan, bai kamata a mai haka ba. Kamata in hukuncinsa kisa kawai a kashe shi. Amma kun zo kun tsare mutum, innocent mutum, kun wahalar da matarsa, kun wahalar da 'ya'yansa, kuma ku ɗauka cewa wai za ku ci bilis. Wallahi ba za ku ci bilis ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci da ƙwayar zarra. Kuma duk inda azzalimi yake, Allah zai kama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana wa azzalimi talala, ya baka ka daure shi, ka haukata shi, da haƙƙinsa an hana shi, duk abin da ake bawa irinsa ba a bashi, an jefa su a cikin garari da bala'i. To Hassan da Allah zai kama wannan azzalimin, to ranar ba zai ƙwace ba. Manzo Allah ya karanta aya: wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wallahi Allah ba zai bi wannan zaluncin ba. Kuma duk wanda ya wannan zaluncin, muna roƙon Allah ta'ala ya bi wa Abbas haƙƙinsa. Yadda ya sa iyalinsa a cikin bala'i, to Allah ya sa shi a cikin bala'i haka. Dan ba za mu ce Allah ya sa iyalinsa ba, dan ba ruwansu. Allah ya hana mai kwanciyar hankali. Wannan irin zalunci ne. Duk wanda ya samu dama kawai sai ya zalunci na ƙasa. Duk wanda ya samu dama. Wani irin al'umma ne wannan? Kai da ake son kullum ka zama kai ne fitar da mutane daga cikin bala'i. Wallahi ba ku san halin da mutane suke ciki ba. Wallahi kullum ina gaya ma mutanen da suke kusa da kai, 200 ce, 500, 1000 ka ringa ba su. Wata baiwa Allah ta kira ni da ƙarshe ta ce ta gani, nace ta zo gidana. Ni ba a gani na office. Da ta zo gidana, muna fara magana kai kuka ta fara. Na ce baiwa Allah, idan har biki magana ba, ba zan gane me matsalarki ba. Wallahi abin da yarinya ta gaya min, ta ce malam laifi na yi, amma wasu malaman sun ce in na tuba Allah ba zai yafe min ba. Na ce baiwa Allah, ne laifi kika yi? Ta ce malam wallahi maza na bi. Wannan shi ne abin ta gaya mun. Na ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ke me dalilin da ya sa kika maza? Mahaifi gare su a wannan wahalar da ake ciki suna da yawa, amma ba su kai 10 ba. A wannan wahalar da ake ciki, kuɗin abincinsu a wata shine 5,000 wata fa. Kafin wannan lokacin 1,500 yake aikowa duk wata.
Haka suke zaune. Wani unguwar ya yi amfani da wannan damar ya ɗan ringe mata wani abu da ya ƙarshe je lalata ta. A taƙaice dai wannan shine hanyoyin da ke bi ta ɗan samu abinci. Ta ce amma yau watan ta kaza ba ta ba. Na ce mata to ki ji tsoron Allah ki daina. Na ce kin yi sana'a? Ta ce ba ta sana'a. Na ce ki je ki nemi sana'a. In kin nemi sana'a ki mun magana. Wallahi yanzu a cikin wayar nan da zan nama wani tax sai ya baka tsoro. Ta ce malam kwanan mu biyu ban ci abinci ba, yan gidan mu ci abinci kwana biyu. Akwai wani mutum da yake zuwa daga wani gari sai ya neme ta, in yi mu'amala da ita sai ba ta 20,000. Yana kiran ta yanzu tana ce mai ba za ta je ba, yana kiran tana ce mai ba za ta je ba. Ta ce malam gashi kuma ba abinci a gidanmu, zuciyata tana ce min in je tunda ya ce zai ban 50,000. Na ce ki haƙuri kar ki ji, za a san yadda za a yi. To wannan ɗaya ne, na ba da wannan a misali ne, ɗaya ne daga cikin irin labaran da ake samu, kuma in ka bi shi ka je root ɗinsa za ga gaskiya ne. Malam wannan al'ummar ta kai haka, ba za mu taimaki junanmu ba? Kai da kake ganin kana rayuwa a haka ba ka tunanin nan da lokaci kaɗan kai ma za ka iya samun matsala, ko ‘ya'yanka samu ko ‘yan uwanka samu. Wallahi wannan ɗaya ne daga cikin labarai ba adadi, ba adadi. To shi sa malam wato wani abin sai saka kuka. Yanzu a unguwarsu waɗannan yarinyar ba za a samu wanda za su taimake su ba. To da haka lalle ya kamata mu ringa dubawa, ba sai mutum ya roƙe ka ba, wani yana da mutuncin da ba zai roƙe ka ba. Ɗan abin da ka rena 100 ce, 200, 500, wallahi wani za ta mai amfani. Allah ta'ala shirya da mu, Allah ya ba mu mafita.
Wannan baiwa Allah Husaina Ilyas, na ga kun ga tattaunawa da aka yi da ita game da halin da ta samu kanta game da mijinta. So na san ko ba komai, na san labarin nan watakila ko muna da tabbacin insha Allah ya isa zuwa ga hukumomi. So abin da muke so mu kankara shine akwai buƙatar hukumomi na farko su yi bincike game da ingancin wannan al'amari. Idan akwai wani laifi da wannan mutumin ya yi, su fito da laifin su bayyana wa duniya. Idan babu laifin da ya yi, in har abin da aka faɗa gaskiya ne, daga zuwa ya je yi sallah kamar yadda ta faɗa a labarin, shine ya fada cikin wannan masifar. To muna kira ga hukuma ta yi gaggawan hukunta wanda ya wannan al'amari don ƙasar nan ya zauna lafiya. Domin ayyana irin wa'innan mutanen, aje su ba tare da ɗaukar mataki kan zalunta da ake masa ba, ƙasa tana fadawa masifa dalilinsu. An fahimta? Sannan magana da na yi ɗazu ya sa wani soja ya turo min da wani jawabi, yake cewa malam, idan na gaya maka adadin mutanen da ake wa irin wannan a aikin soja za ka yi mamaki. Ya ce suna da yawa. Ya ce wasu ma kawai ma sauƙin da za a masu, wasu a kore su a aikin soja. Ya ce wallahi ba a ɗaukar lokaci za a ga an kori soja 15, 10 daga aiki. Wasu abubuwan kawai interest ce ta wasu, ba wai saba dokar aiki aka yi ba ko wani abu makamancin wannan. Kun ga wannan al'amarin, a ce maka soja na farko, kun san al'amarin da yake mafi mahimmanci a ƙasar nan jama'a, babu kamar aikin tsaro. Dan idan tsaro ta samu matsala, to ina ga ba wani abin da zai kuma existing, komai zai lalace, saboda ba wani abin da yake tafiya daidai sai da tsaron. To idan aka sa ma mutane tsoro ta hanyar irin wannan abubuwa, to wallahi matsalar da za mu samu a ƙasar nan ma kaɗan muka gani. Saboda haka ina kira zuwa ga hukumomi, wannan baiwan Allah abu mata haƙƙinta. Kuma mu ba za mu yadda ba a matsayinmu na wanda muke iya faɗa a fuskan addini mu yi shiru da bakinmu game da wannan matsala. A duba mata haƙƙinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim. Yaya Allah zai tsarkake mutane alhali mutumin da aka danne wa haƙƙi ba za a iya ƙwato mai haƙƙinsa ba sai dai Allah ya isa? Annabi ya ce ta yaya mutane za su samu tsarki a wajen Allah, su samu sauƙi da rahama a wajen Allah, bacin ana irin wannan abin a cikin al'umma?
To irin wannan muke kira zuwa gare su. Lalle abin da za mu iya yi shine mu gaya muku. Kuma duk inda ku kuma ku haura bincike, ku sa bincike game da ire-irensu za aka musu irin wannan hukuncin, ko kuma aka musu abubuwa makamantan wannan ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba, ko kuma ba tare da ayi abin da ya dace ba. Wace irin laifi ne wannan mutum zai kuma ba za a kai shi kotu ba ya shekara wajen 6 ana mishi azaba, kuma a ce a ƙasar da demokuraɗiyya ake ba mulkin soja ake ba? Inda mulkin soja ne sai mu ce mulkin soja ne, amma a ƙasar da demokuraɗiyya ake ana irin wannan abin. To kamar yadda abin nan ya fito fili kuma aka bayyana, zama lafiyan ku, ku fito ku bayyana mana gaskiya me yake faruwa, me tunda yanzu an ji ta bakinta. Kuma dama yanzu za ka yi hukunci shine me, idan mutum ya fito ya yi magana, to alama fa da yake nuna magana shi gaskiya ne in kuka yi shiru ba ku fito kun kare kanku ba. Shi kuma wanda ake tuhuma an faɗi sunan shi kuma an yaɗa hoton shi a media. Muna so mu ji shi kuma bayanansa, ba bayanan kowa ba, shi ya fito ya jawabi. Sannan ai mijin nata yana nan ko baya nan, bai mutu ba, shi ma a ba shi dama ya jawabi. Shekara 6 mutum da iyalansa har sai da ya haukace, wacce irin laifi ne yi? Ni na ce wallahi ba sallah ba ne kadai, akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa. A bayyana wa mutane gaskiya, wannan ciwon ba nata ba ne, ta al'umma ne gaba ɗaya. Kuma wani babban abin bakin ciki, mutumin nan musulunta yayi, an ce musulunta yayi, kusan duk a ƴan uwansa an ce shi kadai ne musulmi. Eh, shi kadai ne musulmi, shi yasa ƴan uwan suka yi watsi da lamarin nasa, ita kadai ta tsaya masa. Wannan abin muna so ya isa har ofishin shugaban ƙasa ya duba wannan al'amari. Ire-irensu su an ce suna da yawa, a duba a kwato musu haƙƙinsu. Yanzu sojan nan fa da aka ce ya fito ya yi magana game da issue na insecurity da ke damun arewa, wani majiyan ma fa ana ce an kashe shi. Kun gane wannan sojan da bidiyon shi ke ta yawo yake cewa manyan su ne matsalan? Wallahi a wani labarin nake ji dai, ban dai san ko ta inganta ba, an ce wannan ma sojan an kashe shi. Saboda wani al'amari ne da yake gidan soja malam na mugunta. To a haka za mu riƙa jin jarin ƴaƴanmu da ƙannanmu da ƴan uwanmu su riƙa shiga aikin soja, kuna cin zarafinsu a haka? Duk fa wanda ya shiga wannan harkar fa, kai ka san ba ya shiga ba ne saboda yayi kuɗi, dan ba harkar da za ka yi kuɗi ba ne. Nawa ake ba su albashin, nawa allowance nasu da zai rasa ransa ba za ma a taimaka wa iyalansa ba. Kaga wannan al'amari ne mai girma. Wannan al'amarin ya kamata ba ma maganan mu ba ne, duk jagororin arewa ku yi magana. Dole a samar da mafita game da wannan baiwa Allah da 'ya'yanta. In banda ma ya samu jajirtacciyar mata, hakan ma zai yiwu. Wannan kuma ya isa ku gane darasi. A duniya ba ka da wacce take zama rayuwarka kamar matarka. Dan idan ana maganan aure ba ku san aure ba ne. Shi yadda musulunci ke kallon aure ya wuce yadda ku kuke kallon sa. Shi yasa zaka je musulunci yana kwadaitarwa ku kyautata wa iyali, ku kyautata wa iyali, saboda kyautata wa iyalin yana ɗauke wani abu na cin amananka. Zai baka dama ka san cewa wannan matar rayuwarka gaba ɗaya yanzu ka coka yana wa yana hannunta ne. In ma wani cutar da kai za a yi ta hanyarta ne. Ka auro wa kanka matar da za ta zama maka uwa a rayuwa, ba kyale-kyale da matasa ke nema yanzu ba. Fara, doguwa, mai diri shi ne damuwar shi, amma me zai biyo baya? Dukkanin kuma ma'aurata ne, kun sani. A duniya ba abin da ke taimakon mutum bayan ka aure mace, bayan kyanta. Za ka ga in ma kyau ne karkari shekara ɗaya ya gama burge ka, yanzu halinta ne kake kallo. Halinta ne kake kallo. Yanzu wannan matan ba ƙaramin darasi ta ba wa duniya ba. Ina samari kuke, ku ɗauki darasi. Wannan zai gaskata maka abin da manzo Allah yake faɗa. Yace ana auren mace dan kyanta, dan nasabarta, dan addininta, dan kuɗinta. Annabi ya ce ku zaɓi mata mai addini. Yace tarbat yadaka. Magana manzo Allah bai fito nan ba. Manzon Allah shi kanshi ya samu sauƙi.
Bala'in da annabi ya gani a rayuwa bai samu sauƙi ba sai bayan auren Khadija. Wajen ta yake zuwa ya samu sauƙi. Ita ta tsaya mishi a rayuwa. Ka je ka duba irin sacrifice da Khadija ta yi, ba wata mace da ta taɓa wa mijinta irin wannan sacrifice din. Duk matan manzon Allah sun ci gajiyar sa ne bayan ya zama wani abu, ba wanda ita ta taimaki manzon Allah. Shi yasa a duniya ya kasa manta da ita, yana ambatanta Khadija, Khadija. Nana Aisha ta ce, haba manzon Allah, abin yayi yawa. Allah bai canza maka da wanda ya fita alheri ba, tana nufin ita. Yace wanda ma ta kai ta ba Allah bai kawo bare ma na tafi ta. Mace, ka duba yadda musulunci ya kalli mace, ya ce mafi alherin sadaka da zaka bayar, annabi ya ce shine abin da zaka ba wa matarka. Bai ma kira mahaifiya ba, saboda mahimmancin abin da ya shafi kula da wa. Saboda yau in ka mutu, ka kwanta ka mutu, a duniya kowa zai iya watsewa ya bai 'ya'yanka, ita kadai za ta rage ma 'ya'yanka. Duk wanda ka taimaka zai dawo ya koma. Wasu sun yi taimakon kwana 2 ne, shikenan, daga ƙarshe ita za a ba mu rigima.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.